Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada bai haki ga hakkin nasa. Sunana Basiru Ibrahim Garu, ina tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, da fatan mun yi sallar Juma'a lafiya.
Malam Nura, yaya Juma'a, ya kuma zafi da yanayi da gari da ake ciki?
Yanayi na damana da kusan yanzu al'umma hankula sun karkata akan harkokin noma domin samun abinci.
To, Nura, ka san an yi zaɓuɓɓuka na majalisu tun daga kan majalisar dattawa da kuma ta wakilai da majalisun jihohi. Za a iya cewa 'yan siyasa dai an sha kan wakon nafi ya kwanta. Abin da ya rage shine na ɗan da za a yi na ministoci da kuma kwamishinoni a jihohi.
Kana maganar zaɓen shugabannin majalisa da ake ganin cewar an kai ruwa rana, duk da a wasu jihohi aka kai ruwa rana, amma ana ganin a majalisar tarayya da ta dattawa kusan abubuwan da aka tsara ɗin tun kafin a kai ga matakin shi wannan zaɓe su ne suka tabbata.
Nura, ka san akwai ɗaya daga cikin wanda ya nemi 'yan majalisar dattawa su zaɓe shi a matsayin jagoran su, Sanata Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya ce taron dangi aka yi wajen kifar da shi, amma in ba daban an yi wancan taron dangi ba da yanzu shine shugaban majalisar dattawa ta ƙasa.
Kana magana batun zarge-zarge da ake ganin duk wanda ya nemi wata kujera ya sha ƙasa ko kuma bai samu nasara ba, akwai yiwuwar ya yi zargin cewar an yi ba daidai ba saboda rashin nasarar da ya samu.
Nura, ko da a nan jihar Jigawa ma za a iya cewa an yi cikumurɗa, an yamutsa gashin baki kafin daga bisani 'yan majalisar su yanke shawarar zaɓin wakilin Miga a matsayin jagoran majalisar dokokin jihar ta Jigawa.
Bayan kammala wancan zaɓe da aka yi da ake ganin cewar 'yan majalisun 30 na zauren majalisar dokokin ta jihar Jigawa suka kaɗa wannan ƙuri'a ba tare da hamayya ba.
Nura, zarge-zarge da kuma maganganu sun biyo baya daga 'yan siyasa da wanda suke zargin cewa an so a yi musu cushe ko kuma nuna ko kuma a yi musu karfa-karfa wajen bankarawa a ɗora wanda suke ganin bai dace jagoranci majalisar a wannan karo ba. Amma dai za a iya cewa dai koma dai mai aka yi ya rage ga al'umma su ga sabon zubin da aka yi a majalisar dokokin jihar ta Jigawa.
Ka san yanzu wani gwadabe ne da ake har yanzu masu ba da shawara da gudunmuwar da waɗanda suka bayar a yayin zaɓuka da kuma yaƙin neman zaɓe ki ta dakon jin matsayinsu da kuma yadda za a saka musu irin wahalhalun da suka yi. Ka san jihohi da dama kusan suna ta miƙa sunaye domin amincewa a matsayin waɗanda za su ba gwamna shawara a mabambantan ɓangarori daban-daban, yayin da kuma yanzu kusan ake ganin nan gaba kaɗan za a fara sauraron sunayen kwamishinoni da za su taimaka wa kowace gwamnati wajen gudanar da al'amuran ayyukanta.
To Malam Nura, irin wannan ganin cewa an numfasa numfashin gwamnatin, ko da a jiya ma jagoran gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi ya mika sunayen mutane 25 da yake neman amincewar zauren majalisar sa amince musu ya naɗa su a matsayin masu bashi shawara da kuma mataimaka na musamman.
Kasan wannan mataki ne da ya biyo bayan kammala waɗancan zaɓen shugabanni, yayin da ko da makwabciya jihar Kano ake ganin jihar ta yi nisa ta fuskar naɗe-naɗen irin waɗannan mukamai, musamman masu ba wa gwamna shawara a ɓangarori daban-daban, wanda ko da a jiya ma irin waɗannan sunaye sun fita a ɓangarori daban-daban da ake ganin cewar wata gaba ce da aka zo na nan gaba kaɗan za a fara fitar da sunayen kwamishinoni.
Yayin da gwamnatoci a Najeriya suke miƙa sunaye zuwa zauren majalisar dokokin jihohi domin amince musu su naɗa waɗanda za su taimaka wa numfasar gwamnatin, a nan jihar Jigawa akwai wata magana da ta fara ya mutsa hatso da kuma shirarraki da ajandodin 'yan siyasa da ma al'ummar jihar Jigawa. Ita ce magana cewa lalitar 'yan fansho ana ganin kamar babu komai a ciki, wanda ake jefa zargi ga tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe ƙarƙashin jagorancin Muhammad Badaru Abubakar Talamis.
Wanda a wannan rana muka karɓi bakuncin matashin ɗan fansho Abdulrazak na Kaka mai lakabin Gaskiyar Lamari, wanda ya zo yin martani kan masu irin waɗancan ikirari da ke cewar suna ƙoƙarin shafa wa gwamnatin da ta gabata kashin kaji, duk da irin ƙoƙarin da suke ikirarin cewar ta yi.
Na ji wani yana maganganu akan harkar fansho, wai Badar ya ebi kuɗin fansho, Badar ya yi waye. To ina so in tabbatar wa wannan mutum, a matsayina na ɗan fansho, a matsayina kuma na ɗan jam'iyyar APC na jihar Jigawa, a matsayina na mai biyayya ga gwamnatin jihar Jigawa ta da da ta yanzu, ina tabbatar wa wannan bawan Allah, dan Allah a dinga zuwa ana tunanin wani abu na alheri, ba kullum ka dinga tunanin ka haɗa husuma ba.
Amma shi fa kamar faɗan ma da yake kamar akan ku yake yaƙin, ya ce an kwashe lalitar ku 'yan fansho.
Ina aka Lalita wannan kuɗin, in kaga da yadda ake ma kuɗi ya fita a biya mutane, wallahi ka riƙe baki, saboda hawan hawa ne. Gwamnatin Muhammadu Badaru Abubakar ba ta taɓa hana kuɗin fansho ba duk wata. Gwamnatin ƙananan hukumomin jihar Jigawa ba su taɓa hana kuɗin fansho ba duk wata. Kuma akwai na baya, shekarun baya ma gwamnatin da ya gada Badaru Abubakar wata 8 haka ya haɗa kuɗin ya biya. Kuma a ce wai yanzu zai bi kuɗin fansho hukumar fansho, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu muna gaya muku cewar da ire-iren ku da masu turan ku a hirɗin ku, wallahi gwamnatin jihar Jigawa ta zauna ɗaram kenan, hukumar fansho ta jihar Jigawa ta zauna ɗaram kenan, ba za a taba ganin wani kai malam da Allah ya haƙuri.
Amma
Daga wasu jihohin ake zuwa jihar Jigawa akwai harkar aikin fansho.
A baya kenan kafin yanzu lokacin da ita lalitar ana ganin kamar ma ba ku komai a ciki, ta zama fanko ita.
Kuma abin yana gadara. Mu ba mu yadda da wannan ba. Maganar kuɗin fansho, fitar da kuɗin fansho ma wallahi tallahi kaga in kaga yadda ake yi hawa hawa ne daga gwamnati, daga kan hukuma, daga kan kamfanonin da ake ba su kuɗin su juya a samu riba a zo a biya mutane. Ba da haka ba ai hukumar fansho da an takare. Dan me yasa jihohi suke zuwa su koyi harkar aikin fansho a jihar Jigawa? Saboda irin wannan abun ne, ana tsitsita kuɗin gwamnati, ana tsitsita kuɗin fansho, ana ririta kuɗin fansho. Hukumar fansho tana yin abin da take yi, kuma in Allah da har abada ba za su ga karewar hukumar fanshin jihar Jigawa ba. Yadda aka ɗoro ake biya ɗin nan wata da kuma ta fansho da gratuity, haka za a ci gaba, ko insha Allah za a ci gaba din. Kamil Aliyu Musa, Allah ya maka albarka da kai da ma'aikatanka, kuna jajircewa kan kai. Malam, ina gaya maka, kwabo na hukumar fansho wallahi ba wanne ya taba cewa Badaru Abubakar har ya sauka bai taba sha'awar kyashin kuɗin fanshon hukumar fansho na jihar Jigawa. Kuma Dan Modi ya zo shi abin da aka yi ɗin nan shi zai dora a ci gaba da biyan mutane successful, ba wata matsala. Wannan shine gaskiyar lamari.
Abdulrazak na kaka Shuwarin kenan, mai lakabin matashin dan fansho, gwari-gwari ka ce gaskiyar lamari. Kasan Nura, kalamansa na zuwa ne lokacin da shi ma Usman Sanata za a iya cewa tushiya ta bi sawun dawa, shi ma yana mai da martani ne kan masu irin yi wa wancan gwamnati da ta shuɗe ƙoƙarin shafa mata kashin kaji ko kuma haɗa ta da sabuwar gwamnati, wanda suke cewa fa dukkanin masu irin wancan mafarki a wannan jiha sun makara.
Ni ina godewa shugabannin da suka gabata, ina godewa shugabannin da suke yi yau. Mu ne muka yi kiraye-kiraye kuma alkawari muka yi da kai, mun yi irin wannan hirar, na ce ma abin duk da Sabadar Abubakar ya dafa shi zami. Allah ka iya Abubakar, kuma Allah ya iya Abubakar yayi din muka, Allah ya dafa mana, Allah muka yi sa Umar na Madu Dan Maudi. Wannan tsarin mai tunanin cewar zai iya gwara mu a Jigawa a hir, wallahi ya ji kunya. Jigawa ba ma huduwa, ba ma huduwa, kuma ba ma tankwaruwa. In ka ga mun tankwaru, mu ne muka yi lausi, sai ka gyara mana sai mu karɓa.
Amma yanzu kalaman gyara kayanka ya zama wani abun tada jijiyar wuya.
Dan jarida, me gyara kayan naka? Ni abin da na sani a jihar Jigawa, na rantse da Allah, abin da Badar yawa jihar Jigawa ba kowa zai iya mata ba.
Me mata?
Ya mutunta Jigawa, ya mutunta ma'aikatu, ya mutunta 'yan fanshaniya. Har yau dukan ƙirji ake da ina ce Jigawa, har yau koyi ake zuwa jihar Jigawa ta fannin kowane irin abu. Ba sai ka zo magana fanshon ba. Maganar fanshon da yake magana shi wannan na ji bayanansa. Abin da yasa bana so in ce mar komai, harka ce ta 'yan jihar Jigawa, ba 'yan ciranin garin Kano ba. Mu fa akan Jigawa a hirye muke, mun san sirrin kanmu, za mu iya fasa mutum magana ma ba zai iya yi ba a jihar Jigawa a
Amma yanzu dai Usman Sanata, abu duk da kalaman gyara kayan ya zama abun tone
Ba zai yi ba waɗanda suka samu tarbiyya daga gida. Sabadar Abubakar har yau Badar bai daina neman kuɗi ba, har yau Badar arkasa Jigawa hi za ka zo ka ce mana ya saci kuɗi? A'a, mun san waɗanda suka saci rago a baya. Za mu baka labarin shekara 40 yaro an bacci kake, za mu ginƙe nama he ka tahi, za mu gaya ma, za mu bi ka tashar da ka ba da sako, za mu gaya ma saƙon da kake nufi. Domin ba rufi, ba za ka taɓa Badar ba mu barka da kwana ɗaya, ba za ka taɓa Dan Modu ba mu barka da sakan ɗaya, domin waɗannan mutane sun kai ka nuna su a ko ina. Shugabanninmu ma'aikata na jihar Jigawa, domin su ne shugabannin, su ne sitiyari, su ne flogan, babu rababbu, babu ragwage. Kowanne mustiri na gaya ma a jihar Jigawa kal yake. Ka zo ka ce wai fansho, kai ka san me fansho? Ka san me fansho? Ka ce wai an saci kuɗi.
To ai ana ganin kamar da a baya ma ba a wata uku na ana kira a zo a karɓi kuɗin fansho, an ce yanzu shiru ake.
Da Allah tsaya, mai girma sa Sule Lamido da bar gwamnan jihar Jigawa, sai da Badar ya hau ya sa kuɗi kimanin na shekara ɗaya ɗaya har 18 akan abin da ya zaka gaya mun wannan.
Turƙashi. Usman Sanata kenan, guda daga cikin masu kare manufofin jam'iyyar APC da gwamnatinta a jihar Jigawa.
Yayin da gwamnatin ta Jigawan ta tsaya da kafafunta a ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi Dan Modi, akwai masu ganin cewa sun hidimtawa jam'iyyar wanda aka kai ga nasara. Akwai Abdullahi Laraba da ya shigo a yau, ko me yake cewa?
Kasan yana maganar yabawa daga wasu daga cikin waɗanda yake ganin sun ba da gudunmawa a yayin yaƙin neman zaɓen ita wannan gwamnati, da yake dakon cewar ya fa kamata a fara saka musu da irin abubuwan da suka yi domin samun nasarar ita wannan gwamnati.
Na ji majalisar dokoki ta amincewa mai girma gwamna akan naɗe-naɗen SA guda 27. To na farko dai zan gode wa mai girma Alhaji Isa Gerawa, domin daga tsewar ɗan moɗi zuwa cin zaɓen ɗan moɗi, mutumin nan duk rayin adalcin lecturer zai ba shi kashi 65 cikin 100 na cin zaɓen ɗan moɗi daga takararsa zuwa cin zabensa.
To amma ba gani kamar watakila al'umma ne suka amince masa suka zaɓe, maimakon ka ce shi ne yasa ya ci zaɓe?
Mutumin da tirejere ɗinsa, ka duba akanta ɗin a wannan MD ɗinsa na kamfanoninsa na ƙasa gaba ɗaya, Alhaji Khalil Birnin Kudu ya ce Alhaji Isa ya bayi umarni da yi da ɗansa Isiya Gerawa su buɗe tirejere, in dai aka harka ɗan moɗi ne su ta yi iba ba lissafi ba lissafi. Ai mutumin nan ya kai mutum.
Watakila shi ma ne saboda tashi buƙata idan ta taso an ci gwamnati.
To tasa buƙatar, shi buƙatar me yake nema? Bukatarsa ta biya, Allah ya mar arziki, mai arziki ne. Duk irin gine-ginen da ake yi a duniya kamfanin sa yana yi. Amma wasu suna kalubalantarsa, suna cewa yana aiki mai tsalle-tsalle, yana aiki mai hanyar maciji. To ba hanyar maciji ba, mai kadan doni ma wannan karan ya mun yi. Mai kadan doni ma Ba maganar haka ba ne ba, taba mu aka yi.
Saboda kun ci gwamnati kenan.
Ai ba daidai ba ne ba mutum mai daraja irin Alhaji Isa Gerawa.
Wani fa zai ce tsohuwar magana kake tasowa, maimakon ka mai da hankali a sabuwar gwamnati da aka ba da dama a ɗauki masu taimaka na musamman da kake cewa majalisar ta yi.
To wallahi tallahi a nan ma nake kira ga mai girma gwamna Dan Modi, wallahi tallahi a cikin yatsa ɗin nan duk mutumin da bai ci akwatinsa ba, wahala da mu zai yanka ba yatsa.
Wallahi ya ci a tashi akwatin ne yake cewa wasu ba su ba.
Alhamdulillah, wallahi na ci akwatina, amma akwai waɗanda ba su ci ba, akwai kwamishinonin ma da ba su ci ba. Sai a naɗa su su tafi, yau su ne Abuja, su ne ina ne, ba sa zama ma a ofis, balantana su iya mu'amala da mutanen su. Duk su suka faɗa wannan zaɓen. Kaga yanzu idan ka ɗauke Alhaji Babangida Umar Gantsa, wallahi Babangida Umar Gantsa ko baya nan ko a kwance yake, wallahi tallahi ya ce ciyaman ɗin boje ya kawo boje ya kawo ta. Idan ka ce Ibrahim Baba ce ya kawo dutse, wallahi ya je ya kwanta algon ciyama Bala Usman ciyama, wallahi sai ya kawo dutse. Idan ka je Garki su gungun ya je ya kwance sa, ya ce Garke yake nema, wallahi yana kwance za ka masa. Idan ka je Gwaram, ai akwai Isa Idris. Isa Idris wallahi ba ƙaramin ba kashin yarwa ba ne a jihar Jigawa. Ga Lawan Dan Zomo, Lawan Dan Zomo kullum yana ofis, kuma shi na nan ƙasa, Zagir Musa Ahmed, su sauran duk ina suke?
Abdullahi Laraba kenan, masu kare manufofin jam'iyyar APC da na iyayen gida a siyasance daga jam'iyyar APC a nan karamar hukumar Dutse.
Kalamansa na zuwa ne lokacin da Comrade Hamza Sale Ma'azu na ƙungiyar Muryar Talaka shi ma ya shigo, ina ga da yawun talakan yau ya shigo ko kuma da yawunsa wannan, shi ma yana kira ne ga gwamnatin ta Jigawar ganin cewa an ɗora ƙwarya a muhallinta.
Kasan akwai sakonsu na ƙungiyarsu ta sojojin baka da yake cewar fa ya kamata a kalle su wajen waɗannan mukamai, ba kamar abin da ya faru a gwamnatin da ta gabata ba, aka takaita masu waɗannan ƙungiya tasu ta masu magana a kafafen yada labarai a mukamai a matakin ƙananan hukumi. Suna cewar fa akwai waɗanda suka karatu sosai a cikinsu.
Muna amfani da wannan dama wajen gode wa mai girma gwamnan jihar Jigawa, a Malam Umar Namadi Danmodi, a bisa yadda muka ga ya shiga ofis lafiya, ya fara kuma aiki na naɗe-naɗe da ya yi. Mun ga an naɗa shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, sannan an naɗa shugaba, kuma an naɗa sauran wakilai wanda ya kamata za su aiki tare da shi da kuma wanda ya kamata su ba da gudunmuwa. Sannan muna amfani da wannan dama wajen godewa 'yan majalisun jihar Jigawa wajen tsaya da suka zaɓo shugaba jajirtacce wanda zai fito ya aiki tukuru domin a ceto jihar Jigawa, kuma a yi aikin da al'ummar jihar Jigawa za su amfana, musamman waɗanda ba su zaɓe mu da kuma waɗanda suka zaɓe mu gabaki ɗaya. Muke wannan amfani kuma muke wannan godiya. Sannan ina so
Wani zai ce kamar godiya ya kamata a ga kamalu dan su tukuna kafa ya godiya.
Ai abin da yasa muka ce muna gode musu, mun ga sun tsaya tsayin daka ne wajen yanda suka tsaya suka ce sai an tsaya an saka jajirtacce wanda suka yarda da shi ko kuma wanda suke gani zai musu aiki tukuru don ya ceto jihar Jigawa, ba sabanin irin yanda suke ta zargi ko kuma suke faɗa a baya an yi irin haka. To wannan shi yasa muke musu godiya wajen yanda muka sun tsaya sun yi tsayin daka ba tare da cewar wani ya musu dakaba ba, ba tare da cewar an tusa musu abin da ba sa so ba, suka yi zaɓi bisa yanda suke so kuma bisa yanda Allah subhanahu wataala ya sa zai faru. Na biyu kuma muna so mu gaya wa al'umma ko kuma mu gaya wa mai girma gwamnan jihar Jigawa wajen yadda muka ga an ta faɗi tashi da su musamman ƙungiyar sojojin baka ta jihar Jigawa wajen ta faɗi tashi wajen ta ga jam'iyyar APC ta kai ga nasara tun daga matakin ƙasa har zuwa matakin jiha har zuwa sauran mataki na 'yan majalisun tarayya da kuma na 'yan majalisun jihohi. To wannan yasa muke so mu gaya wa mai girma gwamna ko kuma mu nema Mai girma gwamna da idan ya tashi na ɗan mukamai, a misali irin kwamishinoni da ake nara da SASA a cikin ƙungiyar sojojin baka, muna neman irin waɗannan kujeru.
Amma ana cewar fa ana saka ku a matakin da ake ganin ya kamata a saka ku, musamman matakin da kuke ganin cewar ma kamar ba a saku.
Abin da ne yasa muka ce muna neman a saka mu, na san cewa a sojojin baka akwai wanda sun je sun yi digiri, akwai wanda suna da kwalin da inda aka tura su su yi wani wakilci za su yi, in kwamishina aka ba su za su iya kerewa, in su a sai aka yi musu za su riƙewa. Sabanin yanda a baya aka sa ko kuma ba a samu irin amfano daga sojojin baka sosai 100% ba, an yi iya abin da aka yi. To muna so mai girma Malam Umar na Dan Modi ya dora ya fi irin abin da ya faru a baya. Sannan muna amfani da wannan dama wajen gaya wa su zababbu wa'inda idan aka ce yau gashi sojojin baka sun zo suna tallata su, da zarar sun haɗare kan kujera shikenan sun manta da wannan sojojin baka. Idan baka da alaka da wani zababbe ko kai ba yaron wani zababbe ba ne ko kuma wani babba wanda zai zo ya kawo sunanka ya ce a saka a wani guri ba za a saka ka ba.
Na fahimta dai kuna so ku kauce matsalar da kuka fuskanta a baki.
Yau muna so a ce wannan lokaci da aka samu wannan mulki mai amfani kuma mai albarka kuma zababbun shugabanni, a ce an wuce wancan layi da aka taso a baya. Muna so yanzu ba ya lalle kana da alaka da wani dan siyasa ko kuma a kai yaron wani ba ne ko kuma a'a, dubi irin gudunmuwar da ke bayar a gidan rediyo a san cewar ya kamata a tura ka domin kai ma ka amfana.
Hamza Salama Azi kenan, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka, ɗaya daga cikin dakarun da ke kare muradun jam'iyyar APC da kuma gwamnatin jihar Jigawa. Da haka mu dawo matakin ƙaramar hukuma.
Kana maganar karamar hukumar Dutse da shugaban karamar hukumar Honorable Malam Bala Usman Chamo ya sanar da sunayen masu ba shawara na musamman da suka yi kusan 30, ciki kuwa har da Bello Garba wanda ake wa lakabi da Wali Garu, wanda wannan rana ya shigo.
Shi ma yana godiya ne ga wannan mukami da aka bashi na mai taimakawa a karamar hukumar Dutse, da kuma yabawa shi shugaban karamar hukumar Dutsen, har ma yabawa Ibrahim Awal Dutse wanda ya ce ya ba da gudunmawa wajen yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC na shekara ta 2023 da aka yi.
Kasan yana magana cewar jajircewarsa da kuma yadda yake tambalar da kuɗaɗe kamar yadda yake faɗa wajen tafiyar mai girma gwamna, lokaci ne da ya kamata a kalli irin su da kuma wasu da ke cikin jam'iyyar ta APC, har ma bayyana wasu daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa yayi.
Abubuwa sun fara kyau, mai girma gwamna yana tsayawa yana tantancewa mutanen da ya dace a ce an ɗauko su an ba su mukamai a wannan gwamnati. Wasu suna ta kira cewa tafiyar mahauniya. Mai girma gwamna, ka ci gaba da tafiyar mahauniyar ka, sannu a hankali da yardar Allah za mu je duk inda ake so a je. Kiran mu shine a ɗauko mutanen arziki, mutanen kirki, waɗanda suke taimakon al'umma, waɗanda suka taimaki wannan gwamnati, musamman mutanen da babu dare babu rana suke tabin wannan gwamnati. 27 local government babu inda ba su je ba domin gudanar da campaign ta ya za a kai ga nasara. Mutanen nan su ne tun kafin lokacin campaign suke ta tiritiri ta ya za su ga sun inganta rayuwar al'umma da suke tare da su.
To amma ba su ma suna yi ba, watakila su ma saboda in an kai gwamnati kamar yanzu suke tsammanin su ma a saka musu.
Eh to hakan ce ta sa muke kira ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi a dubi irin wa'annan mutanen daga kowanne irin ɓangare suke. Yanzu mu yau a nan idan ka dubi irin su Ibrahim Awal Dutse a karamar hukumar Dutse, Ibrahim Awal Kwacirin nan mutum ne babu dare babu rana yake ɗiban dukiyarsa yake narkawa 27 local government babu inda bai ɗebi mutane an shiga da su ba, da motocinsa da lafiyarsa da abincin da yake ci da mutanen nan. Duba mutumin nan bashi da wani mukami a gwamnati, amma ƙoƙari yake ga ta ya za a
Amma ka tsaya yanzu ba makama ake so a fitar ba, watakila su na ciki kuma.
ai Ibrahim Awal Dutse ai abin da ya fi mukami ma ya kamata a ce tuni ma an bashi, domin irin wa'annan mutanen ai ya kamata a ce su ne farko farko. Saboda haka mai girma gwamna ya kamata mutanen nan a dube su. Yau idan ka ɗauki mai girma tsohon ɗan majalisar Dutse Honorable Musa Sula Dutse, irin mutanen ne yanda suka taimaki wannan gwamnati, suka tallata wannan gwamnati, ya kamata a ɗebo mukamai manya manya a ba su wanda za su iya riƙe al'ummar su.
Ka ce roƙa musu makaman kake bai maimakon ka jira ka gani watakila da suna nasu kuma.
Ai, ko mu muna jiran mukami ballantana su iyayen gidanmu. Saboda haka idan ka ɗauki ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Dutse yanda ya ta tiritiri da al'umma, da wannan ce ta sa muke gode wa mai girma Honorable Bala Usman Chamo yanda ya ɗaga likafar mu, ya martaba mu, ya mutunta mu, ya ɗauko mu, ya ba mu SA a wannan ƙaramar hukumar Dutse. Muna miƙa saƙon godiyar mu a madadin dukkan wani SA da aka naɗa a wannan Ya to muna kira ga kuma sauran al'umma a cewa su taya mu da addu'a, abinda muka ɗauka Allah Ubangiji ya ba mu damar saukewa.
Ka ce yanzu kai ma ka zama faɗa a jikin.
Sannan shi kuma mai girma shugaban karamar hukumar Dutse yanda yake ta aikace aikace babu dare babu rana, muna addu'ar Allah Ubangiji ya riko da hannunsa, Allah ya sa yanda ya taimake mu mu taimake shi. Mai girma gwamna, irin wa'annan mutanen muke kira a taimake su, domin sai an taimake su za su taimake na ƙasa da su.
Wai wani taimako kuma ga su ma suna
Abu Buɗa musu su samu gwamnati da faɗi, ba ma so a ɗauko masu babbar riga wa'anda ba su da kowa, wa'anda ba za su iya taimakar kowa da komai ba. A ɗauko mutane na gaske irin Ibrahim Awal Kwatirin nan fa ya jajirce akan wannan gwamnati, irin su Honorable Musa Sule Dutse, irin su Bala Usman Chamo, irin su Yahu Umar Chamo. Duk wa'annan mutanen ya kamata mai girma gwamnan jihar Jigawa ya ƙara duba su. Sannan mu ma muna nan muna jira domin mu za mu zuba ido nan da wani lokaci. Mu muka fara tallata wannan gwamnati, kuma kyakkyawan zato da kyakkyawan yaƙini ya sa muka tallata ta. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamna daga kowane sassa a jihar Jigawa, mun yarda mun amince cewa a ɗauko mutanen kirki wa'anda suke zanna a garuruwansu ko kuma a gaban birnin jihar Jigawa a karrama su.
Mai baiwa shugaban karamar hukumar Dutse shawara kenan SA Bello Garba Aliyu Garu.
To daga nan bari mu tsallaka jam'iyyar PDP wadda ake ganin a iya ce mata mai hamayya ne a matakin ƙasa, yayin da a majalisar tarayya take da kujera da kuma sanata a Jigawa Santaral.
Wannan na Maliya mai nama daga nan karamar hukumar Dutse ya leko domin jinjinawa al'ummar da suka yi cincirindo wajen shaida rantsar da ɗan majalisar na tarayya da kuma sanata na jam'iyyar PDP a birnin tarayya Abuja.
Sama da mutum 1000 kuma sun ci naman kaji, sun sha lemo, sun sha mantina. Allah ya da mu lafiya. Waɗanda suke ganin sun fi ƙarfin kowa a sanata, Zanna ya kawar da shi. Wannan yake ganin Dutse da Kyawa ya fi ƙarfin kowa, Ɗahir Madaki Katuka ya take shi, Allah ya sa ya zama shine rep Dutse da Kyawa.
Yanzu kenan kai na Maliya kenan kun ɗebi naman kaji, gwamnati ta da hannunku.
A insha Allah gwamnati kyakkyawan gwamnati. Yanzu dai Dutse da Kyawa sun samu wakili amma da babu. Local gamman bakwai sun samu wakili amma da babu.
Amma na Maliya ku bari mana, ba a ci Larabar ba ma ake magana Juma'a.
Dan sarara mun na Garu, ai ina gaya ma yanzu fa ka duba daga wakilcin nan nasu tun daga Abuja da aka zo aka rasa nan mutum 15 da aka yi asidan a hanyar Legas, suka hawo jirgi suka zo suka yi mutane jajjabi, suka yi musu jeje, suka jana'idar.
To dama abin da 'yan Jigawa Santaral da 'yan Dutse da Kyawa suke buƙata kenan ake zuwa musu jaje?
Eh, ko ɗaurin aure ba.
Ya wannan shine wakilci.
A'a, da Allah saurara. Kuma ina gaya ma yau ɗin nan ma sun hawo jirgi tun daga Abuja sun zo zai sun yi gaisuwar mutuwa. Saboda haka wa'annan su ne wakilai, su ne wa'annan suka damu da al'umma.
Su ne wakilan zuwa ta'aziyya.
Su ne wakilai wa'annan irin abin da ake so mu'amala. Kuma ina gaya ma wannan wakili Ɗahir Madaki Katuka, talakawan Dutse da Kyawa sun yi sa'a, domin akwai makaranta Sa'is da aka zo wacce Sule Lamido ya kawo ta, an kasa gyara ta hekara da hekaru a katange ta ai mata abin da ya kamata. To in Allah da Ɗahir Madaki Katuka zai dine zai ko gaban mai girma Dan Moɗi ne zai je shi. Kuma muna gaya Dan Moɗi, ko wani ne ya zo ya bi kuɗin ya gudu da shi, ya kamata ka bincika. Muna kira ga gurare da mai girma Sule Lamido ya yanka filaye aka gina da Yalwawa da bayan gidan rediyo ake zuwa ake sayarwa, filaye na masallatai da islamiyya. Muna kira ga gwamnatin Dan Moɗi ya zo ya duba da cikin da aka ya zo ya duba ko wani ya gudu da kuɗin. Kuma muna kira ga dukkan abin da ya kamata da aka yi 'yan jihar Jigawa, mutane da suke hawa mota a but don kar su zo su yi aiki a jihar Jigawa, muna kira da Dan Moɗi ya zo ya gina gidajen ma'aikata, ya ka zuwa ofis ofis duk sati domin ya tabbatar ana aikin gwamnati. Domin yanzu Jigawa ba aikin gwamnati. Yau in ka duba Jigawa, harkar ilimi ta lalace, lafiya babu, ɓangaren 'yan fansho an ebe kuɗin an gudu. Saboda haka jihar Jigawa ta wayayu ce. Allah ya ka 'ya'yan Sule Lamido da Zanna da Ɗahir Madaki Katuka PDP, Allah da Santuraki he gwamna a jihar Jigawa.
Na Maliya mai nama Galadima kenan.
Nura, da haka mu je karamar hukumar Jahun. Idan dai masu saurare ba su manta ba, akwai wata cikumur da ke faruwa tsakanin wasu al'ummar garin Gunka da ke karamar hukumar Jahun, wanda suke zargin karamar hukumar ta ki ta kai musu ɗauki, ga kuma damuna ta zo, bara sun yi ambaliya, ga kuma an ba da kuɗi domin a yi jinga amma su sun ji shiru. Sai dai a iya cewa baya ta aihuwa. A shirinmu ne mun karɓi bakuncin Sama'ila Zakir Gunka.
Zuwa ne in yi wa mai girma gwamna godiya da murna mu da ba ta da iyaka mu a garin Gunka na ambaliya da take damun mu. Mai girma gwamna da hawansa yasa aka zo ake mana jinga. Yanzu haka mota ga ta ina kallon ta da ta kare mu daga barazanar ambaliya.
Akwai wasu maganganu da suke fitowa daga nan Gunkan cewa kamar karamar hukuma ta watsar da ku, cewa ana wasu jingar amma ko an rabu da ku.
Ina ba ta watsar da mu ba. Ai yanzu haka yake zantar nan mota tana aikin jinga. Kuma shugaban ƙaramin hukumar nan tamu, alhamdulillah, sai dai masa godiya 100%. Domin daga ƙoƙarinsa ne aka samu ake wannan jinga. Duk lokacin da abin da ya shafi mutanen Gunka, musamman hayin tara Shugaban ƙaramin hukumar nan tamu mai girma Honorable Ado Unguwa, ina nan ina sauraro, ina zuba ido, ina kuma iya ƙoƙarin sa, domin a yanzu haka ma san ne karanta maka shine jajirce da mai girma SK Hanga suka kawo motar nan, tana nan tana aiki yanzu haka, tun jiya take aiki, har yanzu ana nan ana aiki. Bayan ta dinga ce gari za ta tafi tsallaken can kogi inda mukurin ruwan take fitowa, nan ma za a kai shi. To kaga me za mu ce da mai girma shi ne godiya. Kuma da haka ma nake so in jaddada ga mai girma gwamna, wannan ciyaman namu a don ruwa, to gaskiya ya cika da domin dukkan halayen mai girma gwamna Malam Umar na Madina kirki, to shi ma wannan ciyaman ya tsere su, ya ɗauke su. Ina kira da mai girma gwamna ka daure duk inda za ka shiga ka tafi da wannan ciyaman, domin mutumin nan a tarihin Jahun Local Government ba mu samu ciyaman ɗin da za ka je da daddare ka same shi, da rana ka same shi, da koyaushe ka je ka same shi. Ya saurari babba, ya saurari yaro, ya saurari mace, ya saurari namiji, ya saurari na birni, ya saurari na ƙauye. Idan ka je da buƙatar da tafi ƙarfin, zai fito gaya ma gaskiya, wannan ba aikin local government ba ne. In ko naka ne zai gaya maka, in zai yi zai yi, in ba zai ba zai gaya maka ya haƙuri wani lokaci.
Sama'ila Zakiru Gunka kenan daga ƙaramar hukumar Jahun.
Nura, ina gani da haka zan barka da masu sauraro.
Masu sauraro, a har kullum a madadin Basiru Ibrahim Garu da makasance da shi da tallafawar abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shaju da Sani Shafi'u Katanga, Nura Garba sunana nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya.